Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Labari mai taken Labari Na. To, ga mu a cikin wannan labari mai taken Labari Na. Labarin ya fara ne da: "Salam, sunana Mashkura Ibrahim. Na ga namba ɗinka ne ka sa a Facebook, shine na yi add ɗinka ta nan WhatsApp." Wannan shine saƙon da ya fara bayyana bayan na buɗe data ɗin wayata. Wannan ba wani abin mamaki ba ne, saboda a 'yan kwanakin nan in har na yi posting, to nakan ɗan ɗora namba ta wadda iyaka WhatsApp ne kawai. Saboda yawan mutane ban samu na mata reply ba kamar yadda na saba. Bayan na ɗan nutsu kuma nakan bi waɗanda ban tankawa ba don su ma na kula su, domin dai gudun zargin wulaƙanci ne. Bayan kwana ɗaya da turo wannan saƙon nata, sai ne mata reply ta hanyar cewa, "Wa alaikumus salam. To Malama Mashkura, na gode. Daga page ɗin Allah Ɗaya Gari Banban ko?" Ina nufin, ma'ana ina nufin daga page ɗin Allah Ɗaya Gari Banban ta samu namba ta. Tura mata hakan ke da wuya, sai kuwa ta amsa da i. Hakan ya tabbatar da cewa tana online kenan a daidai lokacin. Daga nan ban kuma koma ta kanta ba bayan da ta ce min i, ni kuma na bi ta da okay kawai. Can sai ga wani saƙon nata ɗauke da, "Dan Allah kai ne kai labarin Hanan ko?" Na amsa mata da eh, ni ne. Daga nan sai ta ce, "To dan Allah so nake ka ci gaba da yi min labarin ta nan kuma yanzu please, saboda labarin ya min daɗi wallahi." Turƙashi ita ce kalmar da na fara furtawa bayan na ji ta ce wai na ci gaba da bata labarin Hanan kuma yanzu yanzu nan take. Daga yadda ta furta min hakan, na ɗan ji akwai alamar isa da gadara a maganar tata, wato dai tamkar uwar gida da yaron gidanta. "Malama Mashakura, ai hakan ba zai samu ba gaskiya, saboda labari ba a yi masa haka, tunda kin ga ba wai dama can na san labarin ba ne, kawai kirkira ne. Don haka yanzu ki ce kawai na ci gaba da baki labarin, gaskiya ba zai miki daɗi ba. Kawai dai sai dai sanda na ci gaba za ki gani a can na saka a Facebook ɗin, ko kuma watakila ta nan WhatsApp ɗin sai na tura miki idan har ban manta ba." Haka na taƙarƙare na kwarara mata wannan dogon bayanin. Duk wannan dogon bayanin da na mata sai ta amsa da okay, okay kawai. Hakan ya so samun rai kaɗan, saboda na san halayyar wasu matan ce hakan. Ban kuma ƙoƙarin tanka mata ba, na ci gaba da harkokina har lokacin sauka ta yayi na sauka. Washe gari da safe ina hawa sai na ga ajiyayyen saƙonta kamar haka: "Awwal, ka san me?" Na amsa mata da a'a, sai kin faɗa Mashkura. Kamar wancan karan, yanzu ma tana online, don haka ba tare da ɓata lokaci ba sai ta ce, "Wallahi basirar ka ce take burge ni, shi sa har na yi add ɗinka, amma in ban da haka wallahi na fi ƙarfin na yi chat da kai Awwal. Amma tun da ni na neme ka da kaina, to kar ka damu, za mu yi zumunci sosai." Ina ganin wannan amsar tata na tabbatar da cewa yarinyar tana fama da jiji da kai, domin kuwa tun daga lokacin da ce wai na ci gaba da mata labarin Hanan, a nan take na fara tunanin wannan ɗabi'a tata. "Ke ɗin yar wace haka da kike maganar kin fi ƙarfin ki chatting da talaka kamata?" Ba abin da ta ce min face AIA kenan. Sannan daga baya ta ƙara da faɗin, "Mahaifina ɗan gidan lamba 3 ne na garin da kake zaune. Ka duba cikakken sunana da na faɗa maka tun da farko mana." Bayan dogon nazari da ɗan ƙaramin bincike da na yi, sai na fahimci i tabbas hakan ne kam. Kuma shi yasa na ga yarinyar da uban girman kai da jiji da kai. Ban kuma tanka mata ba, domin Domin daina tsira da mutunci na a matsayina na ɗan talakawa, ita kuma tana fama da uban girman kai da jiji da kan da ta koyo daga yanayin yadda gidansu ta ga ana yi. Haka na share ta na sauka. Bayan wasu 'yan lokuta sai na kuma lalubar wayata domin ɗan duba dai ko saƙo ya shigo. An na ci karo da saƙonninta har guda uku. Na farko, "Hello." Sai na biyu, "Salam." Na ukun, "Awwal, Awwal." Ina gani sai na amsa da "Na'am." Ta ɗora faɗin, "Wallahi kana burge ni, Awwal. Dan Allah kana da budurwa kuwa?" Tambayar ta min wani iri, domin kuwa bai ma dace ta dube ni ta ce wai ina da budurwa ba, saboda in har ni ba dutse ba ne, to ya kamata a ce ina da budurwar da nake ƙoƙarin aure a kowane lokaci. Don haka sai na amsa mata da bana soyayya a net gaskiya. Na taɓa yi sau ɗaya a Facebook kuma na sha baƙar wahala, shi yasa na daina. Ta amsa da faɗin, "Hmm." Daga nan ba mu kuma chatting ba sai wajen 5 na yamma, lokacin da na cire hoton da ke WhatsApp profile ɗina na sa wani. Ba hoton komai na sa ba face na Hafsat. Hafsat ita ce wadda yau da kullum ta shiga zuciyata, har ma daga baya muka juya zuwa soyayya. Wannan hoton shine ya sa ta mun magana da faɗin, "Wannan hoton wace ce? Wace banzar ce haka?" Abin ya bani mamaki, jin tashin farko ta kira masoyiyata da banza. Ke amma baki da hankali ko? Daga ganin hoto sai ki kira ta da banza? Ta amsa da faɗin, "An faɗa ɗin malam." Tabbas wannan yarinyar ba ta da hankali, ruɗin ita 'yar wani ce shine yake kumbura kanta. Don haka sai na sha alwashin fita daga harkar ta gaba ɗaya. Don haka ban tanka mata ba, sai na sa ta a kwandon shara kawai. Jim kaɗan tana online, jim kaɗan dai tana online, sai ta ce, "Hello." Na mata shiru dai. "Awwal, da kai nake fa." A wannan karan sai na amsa da, "Ina jin ki, malama." Cikin sauri kuwa ta ɗora da faɗin, "Da ka ce mun baka soyayya, ashe ƙaryar banza ce ta maza kawai." Dogon tsaki ta jamun shine ɓata mun rai da ita. Tabbas a gidansa akwai matsala, domin kuwa a can ta ga ana wulaƙanta mutane, wataƙila daga can ta ga ana wulaƙanta mutane wataƙila. Daga nan na yi deleting ɗin chat ɗin gaba ɗaya bayan na ja dogon tsaki nima. Ban fi awa ɗaya da yin deleting ɗinta ba sai ga saƙonta ya kuma shigowa, "Don Allah Awwal, wannan wace ce a DP ɗinka, please?" Jin ta yi magiya sai na tanka mata ta hanyar faɗin, "Hafsa ce, kuma ita kaɗai ce budurwa a WhatsApp da nake kula, domin tun kafin WhatsApp muke tare da ita. Kuma takama babanki shine abin da yake takama babanki shine ita ma a Kaduna haka ne abin." Yawan faɗa mata hakan ke da wuya sai ga saƙoninta suna ta shigowa ba ƙaƙƙauta. "Dalla can yi min shiru, maƙaryaci kawai. Ka ce min ba ka soyayya, kuma na faɗa, na ma ƙara faɗa, na ƙara na ce mata shegiya." Abin ya mun ciwo da zafi, amma da na tuna cewa 'yan manya ce, wato ba a kwaɓa su, sai kawai na ƙyale ta. "Malam, magana nake maka, ka share ni." Wannan ne saƙonta na kusan takwas bayan da ta min magana na ƙi tanka mata. Na kula ki nima ki zage ni, tun na fahimci baki da mutunci ai. Haka nan na tura mata domin nima na bakanta mata rai kamar yadda ta bakanta mu. "Dalla malam, yi min shiru, dalla can kawai." Ta kuma turo min da saurinta wani saƙon mai sosa zuciya. Tabbas ya zama min dole na rabu da wannan mara kunyar yarinyar, don haka ban yi wata wata ba sai na aika mata da saƙon rabuwa da ita kawai. "Don Allah ki sama min lafiya Mashahura, ki rabu da ni kawai. Kya ke karanta labaran kawai a Facebook idan na saka.
Na tura mata hakan, domin kuwa ni kam ta ishe ni. Shikenan to yayi, tunda haka ce ba matsala, amma ka sani wallahi na tsani wannan Hafsa shegiya kawai. Daga nan ban kuma tanka mata ba. Aƙalla mun kai kwana 4 zuwa 5 ba tare da mun yi chat ba. A ƙarshe dai wata rana da yammaci sai ga saƙonta ya shigo. Awwal, baka da kirki wallahi, kuma bari ka ji, wallahi wallahi ina son ka Awwal. Kina so na Mashakura? Duk wannan jiji da kan naki, kina yar manyan har kike iya furta hakan a gare ni? Na aika mata da waɗannan jerin tambayoyin. Wallahi Awwal ina son ka, ni dai duk da na san zan shiga matsala da damuwa, saboda na san kana da 'yan mata da yawa, ni kuma ina da tsananin kishi, kuma sannan akwai wanda yake so na, Khalifa, amma duk da haka ba zai sa na ji na daina son ka ba wallahi. Ban iya ce mata komai ba illa godiya da na yi mata kawai saboda sona da take yi. Tun daga sannan na fara yin baya-baya da lamarinta. Wata rana muna chatting da ita sai take ce min, Awwal, ka taya ni murna, Basma ɗita ta dawo wallahi, Basma mai sona mai kula da ni. Abin ya bani mamaki, domin kuwa dai na ji kalmar Basma kamar sunan mace ce, kuma me ya haɗa ta da santa da kula da ita? Don haka sai na tambaye ta, wace ce kuma Basma haka? Ta amsa da faɗin, wallahi sweetie na ce, mai sona, mai kishi na, mai kula da ni, wadda take rikita ni da salon soyayyarta. Jiya ta dawo daga US, kuma saboda ni ta dawo, saboda tana kishi na, shi yasa ma jiya ka ga ba mu yi chat da kai ba da daddare. Daram na ji wani abu ya harba mun a cikin kwanyar kaina, domin kuwa sai na ji abin wani bambara kwai da ta ce wai Basma mace ce, kuma wai mai santa mai kishinta, wadda take rikita ta da salon soyayyarta. Gaskiya akwai alamar tambaya a wannan zancen. Yan saboda kawai ta dawo za ku yi hira ta baki, ta harshe da harshe, har sai hakan ya sa kika yin chat kenan? Kuma me ya gama mace ta yi kishin mace har ma ta ruɗa ta da wani salon soyayya haka? Bata bani wata cikakkiyar amsa ba face hmm kawai. Daga nan sai ta canza salon hirar ta hanyar faɗin, yau ma da wuri za mu rabu Awwal, saboda ta mun waya ta kusa isowa, gwara na shiga wanka da wuri kada ta zo, na san rigimarta sai ta hana ni sakat wallahi. Tuni kaina ya kulle, domin kuwa na tabbatar da cewa akwai iya shegen da suke aikatawa a ɓoye. Cikin fushi na tambaye ta da faɗin, me kike nufi ne Mashakura? Kina so ki ce min har mace ƴar uwarki za ta iya nuna miki wata soyayya wadda za ta rikita ki fiye da ɗa namiji kenan? Ta amsa da kut, sosai ma wallahi, ka san yadda Basma take ji da ni ko Awwal? To bari ka ji, wallahi wallahi da a ce ta san ina chat da kai, to da tuni ta raba ni da kai saboda tsabar sona da kishina da take yi. Subhanallah, ita ce kalmar da ta fito daga bakina bayan da na tabbatar da zargin da nake yi a kanta, ita da Basma ɗin. Mashkura, ki ji tsoron Allahnki, wallahi jikina ya bani cewa kuna aikata mummunan ɓarnan nan da ta shigo cikin al'ummar musulmi, wato kuna yin maɗigo ko Mashkura? Ta amsa da faɗin in jiwa. Na ba ta amsa da in ji ni mana, saboda na fahimci inda maganganunki suka sa gaba. Ba ta iya cewa komai ba banda hmm. Awal, ba kyau zargi fa Awal, ba kyau, ka daina Awal. Na mai mata da martanin cewa ba wani zancen zargi a nan malama, ni na ce ki ji tsoron Allahnki wallahi. Ta amsa da to Awal, na gode. Daga nan sai ta ɗora da faɗin bai, zan sauka, Mashkura ta iso har ma ita ma ta yi wanka, don haka zan je gare ta. Yau da wuri zan barka, good night. Tuni na gama fusata ganin ba abin da ya dame ta, har ma murna take yi za su je su aikata barna. Wato baki ji shawara tawa ba ko Mashkura? Ba kya tsoron Allahnki ko?
Kalmar da ta turo min kawai ita ce "Bye." Haka na kwanta, zuciyata cike da tunani kala-kala da ƙunar zuciya. Abin yana ɗaure min kai, a ce abin da nake jin labarinsa a can nahiyar fararen fata, sai gashi ina ji kuma ina gani, har ma ina hanawa ana ƙi. Da safe na duba ko zan ganta online, amma shiru. Ni kuma ban tanka mata ba saboda ina cike da jin haushin abin da take aikatawa. Can wajen ƙarfe 12 na rana sai ga text ɗinta ya shigo: "Dan Allah ka hau online yanzu. Wallahi sai yanzu na tashi, ka san jiya sai a slow ne, duk na gaji jiya da daddare." Tamkan na kwala ƙara haka na ji, saboda na fahimci tabbas zargina ya tabbata a kansu. Ban mata reply ba, haka kuma ban hau online ɗin ba kamar yadda ta buƙata. Can sai ga kiranta ya shigo wayata, na ki ɗauka a karo na biyu ta kuma kira. Wannan karan sai na ɗaga ba tare da na ce komai ba. "Haba Awwal ɗina, na ce ka hau online ka ƙi. So nake ka taya ni hira wallahi. Yanzu na farka, don Allah ka hau online kaji." Masu saurare, bari mu dakata ana, zan ɗora insha Allah. Wannan labarin ya faru da gaske kuma akwai ƙirƙira, don haka duk biyun a haɗe, ya faru kuma da ƙirƙira, akwai abubuwan da aka sirka a ciki. Ku biyo ni domin ci gaban wannan labarin mai taken Labarina. Na gode.